Don haka masu karatun a gutsura a tsoma sai su je su yi gyaran manhaja. A je a gyara syllabus, a gyara curriculum. Sahabban manzan Allah su suka kawo addini nan ƙasar, ba wasu ba. Malam Mansur ya yi bayani mai gamsarwa a nan, amma na so in ƙara fito da shi ne saboda a kira abu da sunansa, kamar yadda masu magana suke cewa. Wato, akwai wani abu har yau da Malam Mansur ya fito da shi, wanda shi ma aikin sahabbai ne ake dangana a wasu, watakila saboda rashin sani, ko kuma wala Allah irin wannan makirci ne na munafukai da ya ambata, ya ambaci munafukai, musamman tun daga zamanin Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara masa yarda, har zuwa zamanin Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya ƙara masa yarda. Munafukai sun taka rawa, mummunan rawa, wato abin da yake ɓoye a zukatansu na ƙiyayya ga wannan addini ya fito fili. Munafukai daga dukkan jinsi, amma musamman jinsin Farisawa, iyayen Shi'a. Malam Mansur ya fito da wannan abu wanda ake danganawa wasu sahabbai, inda ya bayani da cewa sahabbai su ne suka gina Baitul Hikima. Baitul Hikima ɗin nan shine tushen ainihin wato ilimin kimiyya da fasaha na duniya gaba ɗaya. Domin daga zamanin sahabbai ne aka fara tattara ilimin duniya, ana tace shi, ana tankaɗe shi, ana ware gari daban, ana ware tsakuwa daban, wanda daga nan ne musulmi wanda suka zo bayan sahabbai, jikoki da jikokin jikoki, suka ɗauwara wannan ilmi, suka yaɗa shi, suka rubuta shiru da hawashi a kansa, sannan kuma suka shiga koyar da duniya wannan ilimin, wanda daga nan Bature ya samu abin da yake kira ci gaba. Wannan ci gaba na addinin Musulunci ne, wannan ci gaba daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka same shi. Malam Mansur ya ambata wani lokaci wanda daular Musulunci ita ce take faɗa a ji a duniya. Wannan daular sahabbai ce. Ko da ba su da rai a lokacin, bishiyar da suka shuka ita ce ta yi ‘ya'ya a wannan lokacin. Kuma ko yanzu idan ana so musulmi su dawo da ƙarfinsu da izzarsu da mutuncinsu, to dole ne sai an bi tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani tafarki da musulmi za su bi ya zama sun dawo da izzarsu da ƙarfinsu irin tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam Mansur ya fito da wannan gaba sosai da ya kamata, Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi. To wannan a taƙaice, a gurguje, su ne gaɓoɓi wanda na ga watakila ya kamata na ɗan jefa haske a kansu saboda 'yan uwana ɗalibai waɗanda idan manyan malamai sun yi magana wani wajen sukan taɓa su wuce, wani lokacin su jefo a dunkule sai an warware da sauran irin waɗannan. A taƙaice dai, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun zama abin da suke, sun zama aya daga cikin ayoyin Allah saboda malaminsu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda duk ya san su, Annabi ya fara sani sannan ya san su. Wanda ya so su, Annabi ya sani don haka ya so su. Wanda duk kuma yake kiyayya da su, to Annabi yake ki. Ko da ya yi ƙarya ya fake da iyalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mun san cewa Annabi yake ki. Domin waɗannan bayan Allah su ne Allah ya zaɓa. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, wannan aya akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta sauka. Duk wani wanda zai shiga wannan aya, albarkacin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai shiga. Don haka, kamar yadda manyan malamai suke faɗi, irin su Ibnu Taymiyya, Allah ya masa rahama, yana faɗin wannan magana yana maimaitawa, yana cewa ba a taɓa yin wani jil a cikin tarihin bil'adama ba kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba mamaki, domin ba a taɓa yin wani annabi ba kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa yin wani malami ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka lallai ne almajiransa su zama mafifitan almajirai. Don haka a imani ba taɓa yin irinsu ba, a taƙawa ba taɓa yin irinsu ba, a ibada yawanta da kyanta ba taɓa yin irinsu ba, a da'awa zuwa ga addinin Allah ba taɓa yin irinsu ba, a jihadi yaƙar maƙiyan Allah ba taɓa yin irinsu ba, a infaƙi fi sabilillah ba taɓa yin kamar sahabban manzo Allah ba, a kyawawan halaye da amana da gaskiya da ikhlasi da haƙuri da jarumta da riƙe amana da ƙaunar juna da fifita juna a kai, babu wani kyakkyawan hali wanda aka kama ƙafar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansu. Zuhudu na haƙiƙa, Da tsantseni da gudun duniya babu kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka sahabban manzon Allah su ne abun koyi. Sahabban manzon Allah su ne musulunci mai rai da lafiya. In kana neman musulunci a aikace a kowane fage na rayuwa, sai ka karanta rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kana so ka zama kana kan addini na gaskiya wanda zai kai ka ga tsira, sai kai kwaikwayo da addinin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya raya mu akan tafarkin su, ya kuma kashe mu akan tafarkin su. Allah Ubangiji ya yi sakayya ga ɗan uwa Malam Mansur akan wannan ainihin wato muhadara mai matuƙar amfani, kuma ina kira da 'yan uwa a yaɗa wannan muhadara domin irin ta muke buƙata yanzu a irin wannan zamani. Wajibi ne shi ya sauke nasa nauyi, mu kuma mu sauke namu ta hanyar yaɗa ta har sai ta isa ga duk wanda take yiwuwa ta isa zuwa gare shi. Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Waɗanda suka shirya waɗannan muhadarori na makon sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba su lada, Allah ya saka musu alkhairi. Da ƙarshe muna addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta mu gabatanmu tun daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau. Malaman da suke aikin yaɗa sunna, Allah Ubangiji ya gafarta musu, Allah Ubangiji ya gafarta musu. Mu da muka rage, Allah Ubangiji ya sa mu ci gaba da bin ainihin wato digadigansu, mu bi ainihin wato hanyar su, kuma muna roƙo Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da su a ƙarƙashin tuta annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ma ina cikawa da wannan aya wacce Malam Mansur ya cika da ita: wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah. Farfesa, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara albarka a cikin rayuwa gaba ɗaya. ‘Yan uwa, kamar yadda muke gani, gurin namu yana da albarka mai yawa. Na ambata mana kaɗan daga cikin manya-manyan malaman da suke tare da mu, akwai kuma 'yan kasuwa masu yawa a nan gurin, wanda ba zan lokaci ba zai bani ban ambaci dukkan sunayensu, amma dai suna tare da mu. Akwai ma'aikata, akwai kuma irinmu kuma ɗaliban ilimi da sauran dukkan mahalarta. Kowa Allah ya saka mai da alkhairi, kuma kowa Allah ya kai shi gida lafiya tare da ɗimbin lada. Gabanin mu je abin da yake na gaba, muna sanar da cewa wannan laccoci an shirya su ne a ƙarƙashin kwamitin Hawariyun, wanda kwamiti ne wanda dama babban manufa ta samar da shi shine kariya da kuma ɗaukaka addini gaba ɗaya da kuma ba da kariya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yanzu akwai abubuwa guda uku da suka rage mana a cikin mintuna uku uku. Da haka ina fatan yan uwa wanda za su zo baya wajen jawabi, kowa zai kula da lokaci kamar yadda Farfesa ya kula da lokaci, bai saba lokacin da aka ba shi ba. A wanda za mu kira na farko shine shugaban wannan zama, wanda yake dakta kuma alhaji da ɗan kasuwa ne, kuma malami ne, mahaddacin Alkur'ani ne, kuma ɗalibi ne da ya fita a jami'ar Islamiyya, yayyanmu ne a jami'a. Sannan kuma ya fito daga irin gida na irin su Abdurrahman bin Auf da Usman bin Affan. Shine a Bashir ko Alhaji Bashir Yusuf Abdullahi Fantiya, shine shugaban wannan zama. Da haka ina neman ɗan uwa ya gabato ya mana takaitaccen bayani na minti 3.
Hakika muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu ƙarshen wannan jerin lakcoci masu albarka. An umarce ni cewa na yi godiya, jawabin godiya ga sauran jama'a. To, amma ban sani ba godiya zan yi ko alhini zan yi, saboda daga yau shi ke na wannan lacca ta ƙare. Gobe ba za mu ƙara haɗuwa kamar wannan ba. Kamar Ramadan ne idan ya zo ƙarshe, duk mai imani zai ji yana alhini da tafiyarsa. Saboda haka yanzu muna alhini. Idan ka duba fuskokin jama'a nan, za ku kowa ba kamar yadda aka yi a Gadon Ƙaya ba, ba kamar yadda aka yi Almuntada ba, ba kamar yadda aka yi Alfurqan ba, ana ta dariya, ana ta farin ciki. A'a, yau ana nuna alhinin cewa za a rabu da 'yan uwa da manya-manyan malamai waɗanda muka fa'idanta da su. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Profesa Muhammad Mansur, Allah ya saka masa da alkhairi.
Shine wanda ya fara karɓar mu lokacin da muka shiga jami'a 1993. Shi kuma a lokacin yana shekara ta uku a jami'a. Su ne suka karɓe mu, suka yi mana tarbiyya, da su da su Dr. Muhammad Sani Umar, Profesa, da Dr. Bashir Aliyu Alfurkan da sauransu. Saboda haka Allah ya saka musu da alkhairi. Ba na mantawa cewa lokacin da zai tafi sai da ya mana kasida, kowa ya ambaci sunansa. To amma ba mu da nuska, muna fatan Allah ya sa idan yana da nuska ɗin nan ya ba mu ita kafin ya tafi. To muna godiya ga waɗanda suka shirya wannan lakcoci masu albarka, kwamitin Hawariyun da su da Sautin Haq. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Amma ba shi kenan ba, an daina shirya waɗannan lakcoci. Insha Allah muna fatan, kamar yadda Profesa ya bayanin cewa tun lokacin Malam Jafar, Allah ji kansa, ba a ƙara shirya wata lakca ba sai irin wannan. To insha Allah abubuwan ba za su dinga ɗaukar lokaci ba, domin ka zo ka ga jama'a, ka zo ka ga malamai wanda da suna nisa da kai, kana ganin su a TV ko a sauran gurare, amma yanzu ga ka ga su da waɗanda suka zo daga sauran garuruwa domin da a haɗu. Wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne. Allah ya saka kowa da alkhairi. 'Yan jarida, Allah ya saka musu da alkhairi. 'Yan agaji, ba mu taɓa ganin yadda suka yi kururuwa suka yi aiki fiye da wannan lakca ba, domin ba irin waɗanda 'yan agajin da ba mu gani ba. Ni ma da ɗan agaji ne tun 1985, lokacin agajin ma yana wahala. Lokacin muna zuwa gidan Malam Mai Turnuku a can Kwanar Jaba, a nan ake agaji, ba inda ake yi sai a can a lokacin. Kuma baka isa ka sa riga agaji ka yawo da ita a cikin gari ba, za a dinga jifa ana dukanka. Amma yanzu alhamdulillah, daga gida za ka shirya ka taho. Saboda haka ni ma ina fatan zan dawo da wannan kaya nawa insha Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah, shugaban zama kenan, Alhaji Bashir Yusuf Abdullahi Fantiya, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda ya faɗa, ba insha Allah ta'ala ba wannan ne ƙarshe ba, za a ci gaba da shirya irin waɗannan. Mun je waɗanda suke da gilli, suke da damuwa dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ta ihu an shirya makon sahabbai, suna ta ihu. Su sani wannan ci gaba ne na abin da dama ake yi. Dama kullum karantarwar mu cikin wannan muke. To kuma wannan salo da aka ɗauko na shirya irin waɗannan laccoci, ba wai in yanzu suna da damuwa an shirya mako, to za a dawo nan gaba za a shirya wata ma, za a shirya kuma abin da ya fi wannan a garuruwa da yawa. Yanzu wanda zan kira na biyu wanda zai mana jawabi shi ne su waɗanda suka shirya wannan laccoci. Waɗanda suka shirya waɗannan laccoci suna da sako da kuma jawabi da suke so su yi ga al'umma. Da haka zan kirawo Dr. Sanusi Abubakar Ramadan, shi ma ya zo ya yi mana jawabi a cikin minti 3.
To, tsaya nan din ma, tsaya inda kake.
Canza ko dai da wannan?
Na?
Canza mic?
A ba sai an canza. Zo, zo, zo nan tsakiya, zo nan tsakiya. A ba kai zai kai ka zama ka tsaye zai. A tsaye. A ta nan din zaka biyo ta nan. A akramakallah, ai a tsaye zai, a tsaye zai.
Tsaye zan yi. Ba komai. Ba komai. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Za ka zauna din ne? Yi a tsaye, yi a tsaye.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. A madadin gaba ɗaya jagorancin Alhawariyun nake gabatar da jawabin godiya, wanda kamun je ga ƙarshen abin da zan faɗa, ina so in tunatar da 'yan uwa cewa wannan cibiya ta Alhawariyun an kafa ta a shekarar 2007 ne, kuma babban manufa ta kafa ta, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, shine yaƙar mugunyar aƙidar Shi'a a cikin ƙasar Hausa baki ɗaya ta hanyar kafar sadarwa.
Wanda wannan ne ya bayu muka ƙirƙiri shiri wanda muka sa masa suna Magabata na Gari, wanda muke gabatar da shi a gidan rediyon Kano tun daga wannan shekara, daga ƙarfe 2:30 zuwa 3:30, wanda da yawa sun san shi. Daga baya aka zo aka kuma samar da wata manufar, shine wayarwa al'umma da ilmantar da su da kusanto musu ilimin addinin Musulunci, musamman ta kafar yaɗa labarai, wanda muka ƙirƙiri wani program da muke kiransa da suna Tafarkin Tsira a gidan rediyon Freedom, wanda ake gabatarwa bayan magriba zuwa isha, wanda wannan program ɗin yanzu ya dakata. Amma shirin Tafarkin Tsira a shirin Magabata na Gari yana nan har yanzu, ana gabatar da shi a gidan rediyon Rahama kowace rana ta Litinin daga ƙarfe 10 na dare zuwa 11 na dare. Saboda haka yan uwa za su ci gaba da bibiya, kuma manya-manyan malamanmu suna nan suna gabatarwa, wanda a yanzu haka ma akwai program ɗin da za a saurara na Professor Mansur Sokoto, wanda za a sa a wannan shiri ɗin. Sannan wannan cibiya ta Alhawariyun an kafa ta ne ƙarƙashin jagorancin jagororinmu, manyan malamanmu, kuma su ne iyayenta, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Dr. Bashir Ali Umar da Dr. Professor Muhammadu Thani Umar Rijiyar Lemo. Allah ya ƙara musu lafiya baki ɗaya. Kusan su ne iyaye da jagorori waɗanda su ne waɗanda suke kakce stiyarin Hawariyu ne na hannunsu. Saboda haka muna musu godiya, muna addu'a gare su, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu albarkar rayuwa, Allah ya albarkaci zuriyarsu, Allah Subhanahu wata'ala ya ɗaukaka al'amuran da suke gabatarwa ya karɓa. Sannan za mu yi godiya ga 'yan uwa waɗanda suka ba da gudunmawa, musamman Allah Subhanahu wata'ala ya san sun yi dan shi, kuma ba su da buƙatar sai an faɗi sunansu. Fatan da muke, Allah Subhanahu wata'ala ya fi mu yaba abin da suka yi. Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara albarka a arzikinsu. Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Sannan za mu yi godiya ga kwamitocin masallaci, domin masallatan nan guda biyar da muka je, kowanne kwamitin masallacin nan ya ba mu haɗin kai, sun ba mu gudunmawa, tsare-tsarenmu sun tafi alhamdulillah, babu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Muna godiya gare su. Sannan muna godiya ga manya-manyan malumanmu waɗanda suka yi tattaki daga jihohinsu suka zo suka gabatar da laccoci. Sunayensu sananne ne, ba sai mun faɗa ba. Sun zo daga wajen Kano, sun zo sun gabatar da laccoci, sannan kuma sun koma garinsu lafiya lau. Kamar yadda yanzu muna tare da Profesa Mansur, shi ma muna fatan Allah ya mai da shi gida lafiya cikin aminci. Don haka muna godiya gare su, Allah Subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Na yi mantuwa ban faɗi Profesa Abdallah Saleh Pakistan ba a cikin iyayen a Hawariyun, ko da dai shugaba ne ko ciyama to ya shiru a mataimakin shugaba Alhaji Ɗanladi kai ka faɗa. Sannan za mu yi godiya ga 'yan agaji na gurare mabambanta juna waɗanda suka zo suka ba mu gudunmawa domin tsara ababen hawa, tsara zaman cikin masallaci da duk wani tsari wanda ya kamata a tsara, su ma sun ba da gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan za mu yi godiya ga 'yan social media waɗanda suka ɗauki gabaran yaɗa wannan laccoci a lokacin da ake yin su. Da haka duk inda kake, duk inda Bahaushe yake a duniya, yana bibiyar wannan lacca, kuma ku shaida ne. Duk inda Bahaushe yake ya ji wannan lacca kuma saƙon ya je masa. Muna godiya gare su, musamman Jibwis Media sun ba mu gudunmawa. Sannan kuma akwai kafafen yaɗa labarai daban-daban daban waɗanda muna tare da su, lokaci ba zai faru mu ba da faɗi sunansu ba. Ala ra'asihim Sunna TV, Africa TV, Wisal TV da sauran da Gaskiya, duk sun ba da gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan za mu yi godiya ga 'yan uwa waɗanda suka yo suka yi tattaki daga wajen Kano don sauraron wannan muhadara. A yanzu haka muna tare da wanda yake daga ƙasar Ghana, wasu kuma sun zo daga wajen Kano, akwai daga Maiduguri, akwai daga saura dai wanda mai gabatarwa duk ya faɗe su. Muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan a ƙarshe muna yin godiya ga shugabancin Alhawariyun, domin da tsayawa da jajircewa na wannan shugabanci na Alhawariyun wannan al'amura suka gabata. Da haka muna roƙon 'yan uwa a duk inda suke da su sa mu cikin addu'a ta gari. Abin da muka sa a gaba, Allah Subhanahu wataala ya riko da hannunmu mu kai ga gaci. Allah ya karɓa daga gare mu, ya ba mu ikhlasi a ciki. Allah ta'ala ya karfafe mu, Allah ya kare mu daga duk wani abin ki. Allah Subhanahu wataala ya mai da kowa gida lafiya. Wannan kuma shiri da aka yi, Allah ta'ala ya nuna mana ranar da za a dora daga kan inda aka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Dakta Sunusi, Allah ya saka da alkhairi. Ana cikin abubuwa na ƙarshe, Allah ya wa Malam Ibrahim Khalil isowa, ba rasuwa ba, na ga an yi kiko. Allah ya masa isowa wannan guri. Muna masa maraba da zuwa. Allah ya ƙara lafiya da tsawon kwana. A yan uwa, duk inda muka yi wani aiki na alkhairi, mu dinga yawan tawassuli da shi wajen Allah ya ba mu zama lafiya wannan ƙasa ta mu da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Yanzu nan ga wata takarda ana sanar da ni cewa wani ɗalibi ya tafi nan biyu ke yau sati 2 kenan ba a same shi ba, ya bace. Da Allah ya addu'a Allah ya bayyana shi da duk sauran waɗanda suke cikin irin wannan yanayi. Suna nan da yawa. Ubangiji Allah ya bayyana su, kuma Allah ya ba mu zama lafiya wannan ƙasa ta mu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi. Abu na ƙarshe da za mu yi shi ne jawabin godiya, shi ma na minti 3, daga ɗaya daga cikin limaman wannan masallaci, Malam Abubakar Abdulsalam Baba Kwali. A minti 3 ne, ba zai wuce.
Assalamu alaikum rahmatullah. Malam mai godiya ya yi babban mantuwa. Ya manta bai faɗi yayar Sautul Haq ba, ko kuma kanwar Sautul Haq, ko kanwar Hawariyun Sautul Haq. Da shawarwarinta da taimakonta da aka samu wannan nasara. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara waɗannan tagwayen kwamitoci albarka. Roƙon Allah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ni ma ba sai na yi ragowar protocols ba, zan bar su kamar yadda aka faro su. A madadin shugaban limamai na wannan masallaci, Fadilatu Sheikh Al-Imam Lawal Abubakar Goron Maji, da kuma ni Abubakar Abdulsalam Gwale da Sheikh Bashir Madigawa cikin tawagar limaman masallacin nan da kuma jagororin wannan masallaci ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bashir Gwammaja da kuma Alhaji Abdulsalam Bacha da sauran 'yan tawagar masallaci da kuma manya-manyan masu riƙe da wannan masallaci ta fuskar gudunmawa ainiya, Alhaji Abdullahi Garba, Alhaji Ɗahiru Ahmad Garba, Alhaji Bashir Ibrahim Gwammaja da sauran manya-manyan masu ba da gudunmawa, sawa'un ainiya ko ruhiya. Muna matuƙar godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ƙaddara aka zaɓi wannan masallaci namu a cikin masallatan da za a gudanar da wannan lakcoci. Abu na biyu kuma, muna godiya ga wannan kwamiti na Alhawariyun da Sautul Haq da kuma manya-manyan malamanmu da suka albarkanci wannan masallaci, wanda mafi yawancinsu ba yau suka saba albarkantar wannan masallaci ba. To muna matuƙar miƙa godiyanmu ga waɗannan ɓangarori da muka faɗa, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan aiki nasu da suka yi, ya sanya shi a cikin mizanin kyawawan ayyukansu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya su a aljanna baki ɗaya tare da mu da muka zo muka halarta muka saurara. Kuma wannan masallaci yana yi wa masu sauraro wasiya da su ɗauki wannan kyakkyawan koyarwa ta tarbiyyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bugu da ƙari kuma, a masallaci yana wasiya ga almajirai ɗaliban ilimi da su ɗauki waɗannan lakcoci a matsayin wato wani wuri da za su dinga komawa domin ɗaukar salo da tsari na gudanar da lakcoci, saboda duka malaman nan ba wanda yake zama ya yi hira. Kowane malami in ya tashi tsari yake bi, irin wanda in ka tashi buɗe littafi ka karanta haka za ka ga ana rubutawa. Saboda haka muna so da Allah waɗannan lakcoci su zama kamar wani salo ne da masu da'awa za su dinga koyi da su domin gujewa zage-zage da gujewa kutsawa cikin abubuwan da amfaninsu da su da rashinsu ga baki ɗaya ne in ma ba su cutar da mutum ba, da kuma gujewa dukkan abin da ya shafi saɓani wanda zai rikirkita al'umma, zai kuma wato kai mutane ya baro. Da Da haka wannan masallaci yana ƙara miƙa godiyarsa awwalan wa akhiran zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare kuma da fatan alkhairi ga kowa. Kuma wannan ba masallaci kaɗai ba, har da 'yan agaji na masallaci da kuma 'yan midiya na masallaci, kamar yadda muke godiya ga tawagar 'yan agaji na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin jagorancin su, da kuma 'yan agaji na Uthman bin Affan, da kuma 'yan agaji na Markazin Imam Bukhari, da 'yan agaji na mu na nan Ihya Sunna, da sauran tawagar 'yan agaji da suka zo wajen tabbatar da tsaro domin ganin cewa wannan abubuwa sun tafi. Kuma a ƙarshe muna godiya ga 'yan midiya, tashar Misal, tashar Sunna TV, tashar Afirka, tashar Gaskiya, tashar Ahbab da sauran ragowar tashoshinmu da suka zo. Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah ta'ala, Allah ya saka da alkhairi. Akwai sanarwa kafin mu tashi ta ƙarƙashin mu'assasati Abdullahi bin Mas'ud ko Abdullahi bin Salam, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdul Wahab Abdullah, Imam Ahli Sunna. Wannan mu'assasa tana gayyatar lacca da za ta gabatar ranar Lahadi a masallacin Juma'a na Tirayim, lacca mai taken Salafiya wace. Wanda zai gabatar da lacca shine Sheikh Anas Muhammad As-Salafi Fage, shugaban zama shine Sheikh Yahya Shehu Mai Mota. Sai wata sanarwa da aka bani ta ɗaurin aure da za a ɗaura ranar Asabar 5 ga wannan wata. Alhaji Ibrahim Buba Jade yana gayyatar yan uwa zuwa ɗaurin auren 'ya'yansa wanda za a ɗaura a wannan rana ta Asabar 5 ga wata, ƙarfe 1 na yamma. Yan uwa, nan muka zo ƙarshen wannan zama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.